Jazakallahu khair.
Wato Allah subhanahu wata'ala domin sa shauƙi da ni'ima ga muminai, duk sanda ya musu magana aljanna sai hada da mata, wa hurun ain. Bayan ya faɗi akwai su, sai kuma yi abin da zai zaburar da sha'awarsu da ƙaunansu, ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun. To ashe ka ga mace tabbas abin so ce, abin girmamawa ce, duk abin da zai ɗaiɗaita al'amarinta abin kula ne ƙwarai da gaske. Maganan ƙorafi da Malam Abdulmutallib ya yi abu ne wanda mazaje ƙwarai da gaske ya kamata sani ibada ne ɗawainiyarsu, kuma tabbas abin da yake yau da gobe ne yana da wahala, ko shakka babu. Amma ko wani abu da bai kamata ya rinka fita daga kwakwalenmu ba, duk wanda za a ce wani ya ci arziki a ƙasansa, to wannan babban mutum ne, sai dai shi ya wulakanta kansa.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ɗaya ya ɗauki huɗu. Ka kalli ratio ɗin, ɗaya ya ɗauki huɗu, to ai ya nuna cewa an girmama ɗayan nan. Sannan na biyu, su ma su zama masu godiya, su zama masu haƙuri, su zama masu biyan biki kamar yadda suke so su yi ma a yi musu. Idan matsalar ta gefen su ne, sai su ba da gudunmuwa. Kuma Malam Dr. Dokaji wata magana wanda cuta ce da ta yawa al'umman nan, shine rashin sirrin mata, musamman zuwan social media ɗin nan. Sai ga mata suna da group na suke tattauna matsalolinsu. Ai ba ku da sirri. Ni na san mutumin da a garinmu matarsa ta dinga korafi a kan shi, ƙarshe aminiyanta na jikinta, ita matsalar da take fama a gidanta, sai ta ga to ai da take da wannan mijin wallahi ta zauna lafiya. Da wancan miji ya sake ta, ƙarshe sai ga ta ta shigo gidan. Kuma mata da su ne sun fi kowa sanin zafin a auri wadda ta san sirrinta. To haka kuma aka yi, haka ta koma kamar mahaukaciya. Wallahi za ta ga yaro a hanya yana garata, ta ce kai taho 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 taho, sai ta kira sunan miji ta ce ya amre ya ci amana, wacce munafuka ce. To kaga da an bincika za ga munafukan farkon, inda ita ta tsare sirrinta da mutuncinta, kila da ba kai ga haka ba.